Ina jin ba sauran tambaya kenan. To bari mu ruga yanzu abin gannan inda muka ɗora, mun ɗora a me ake ce mata, inda Allah yake ba da fasli cewa an mana maganan Fir'auna da mutanensa, ana kawo misali ga manzon Allah abin da al'ummarsa take masa, haka nan aka yi wa Fir'auna, kuma irin matakin da Allah ya ɗauka a kan yanda aka yi wa Musa kai zan ce ba yanda aka yi wa Fir'auna ba ko yanda ake yi wa manzon Allah haka aka yi wa Musa lokacin Fir'auna. To kuma matakan da Allah ta'ala ya ɗauka a kan muminai ko da irin nau'in ya bambanta, to amma dai duk iri ɗaya ne, ya danganta da yanayin zuruf, ka gani ko zarful makan da zaman, ka gani ko shine yake bambanta yanayin yaya ne nau'in azabar da za ta sauka ga al'umma. To sai zaman tana cewa Allah ya ba mu misali duk yanda aka ƙarke tsakanin Annabi Musa da Fir'auna da jama'ar Annabi Musa da jama'ar Fir'auna, ya aka yi aka karkare, sai aka zo aka yi mana kwatance kuma da mutanen manzon Allah su ma na yanzu masu ganin cewa in an mutu ba za a tashi ba. To Allah ta'ala ya ba da misalsalai akan batun in an mutun za a tashi. To shine ya ba mu misalin da ita wannan inna yawmal fasli ko ya ce ranar da za a ranar tantancewa, ka gani tunda nan suna jayayya da manzon Allah ba za a tashi ba, shi kuma Allah ta'ala ya ce za a tashi, amma ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba da abin nan da abin da ke tsakankanin su dan wasa. A ganin a ya hasabal insana an yi turka suda, shin ɗan adam yana zaton an yi shi ne haka kawai a bar shi sudan? Sudan shine kawai yi akai, kamar yadda wata rasu suke kawo misali yake cewa ko mutum ai bai yin abu haka kawai dan ya iya sai da manufa. Ya ce kamar misali ka samu wani ka gini ya iya na gida, ya ƙera gida kwantsame mai da bene sama da ƙasa da waye, ya zo ka tambaye shi ka ce masa wannan fa, ya ce ai ka san ni magini ne, kawai yi ne saboda ni magini ne, ba dan ya sayar ba, ba dan a shiga kawai ya saboda shi magini ne. Ce a'a, in ka ga magini yana gini to akwai hikima, ko da shi ne yake yi a ƙashin kansa dan misali yi yake ya sayar, ka je kai ma ka je yi yake ya sayar. Wannan ginin me yasa kake, me illar yin ginin nan? Illa shine ina yi ne dan na gama an sayar da shi in dan sami riba akan kuɗin da na kashe na gina. An lura me illar abin da ya shafi benci, kamar mutum kafinta ne ko a ce mutum mahauci, a ga ya zo da ƙaton sa ko rago ya yanka, ya feɗe ya gyara tsaf, ya gasa naman a bakin titi, sai ya zo ya ce nawa nawa ne, ce a ka san ni ba sai ba zan ba, kawai ni saboda mahauci ne kawai a zo a rinƙa wuce ana gani. An lura sai kaga ai za a ce a kai shi da wani ko ya samu matsala. To shine to ce kaga mutum ma baya yin abu haka kawai ba matsala. To shi ma Allah ya ce a ya hasibul insanu an yi turka suda, shi mutum ya ɗauka an yi shi kawai a bar shi haka kawai. An lura kamar an ce ko ka sayo doki ko jaki ko babur kawai sai ka ajiye, hatta ya ta rinƙa yin ƙasa tana saciya haka kawai, kai ka saya ne kawai saboda yanzu ita ake yi, sai ka zo ka ajiye ta a ƙofar gida a rinƙa wuce ana ganin cewa ai kaga wannan mai kuɗin yaya ƴan unguwa su ɗauke shi, mahaukaci bai da hankali. Kuma sannan a wajen Allah ma hakan daidai ne, har wala yau ma a wajen Allah ba daidai, al'umma ma a hankali ma ba za a ɗauka balanta ne kuma abin da ya shafi naƙali, na gani ko. To shine Allah ta'ala ya ce to wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibina, ba mai sama da ƙasa ba da abin da ke tsakankanin su la'ibina dan wasa. A'a, muna da manufa. Yace ma khalaqnahuma illa bil haqq, haqq ta sa maka abin gannan halicce su, ka gani ko. Walakinna aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba san haƙƙin ba, ba san ma abu, kamar yadda Imam Malik yake cewa kusan me haqq, sai kusan ma abuta haqq. To an halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su dan haqq. To mi a haqq din wannan jama'a? Ba akwai wani mutum da ya shela, ina yawan ga wannan, ya zagaya a da aka yi gadir ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i. In dai dama wannan ita ce haƙƙin da kake faɗi, to tun yanzu ma kawai saukan mana da azaba daga sama, ba za a ba. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. To wance ce in wannan ne haƙƙin, dama duk jan hankalin da ake mana kenan, haƙƙin kenan abu Ali. To wallahi ya ce ba za a ba.
Fa amdir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Kawai yi mana ruwan duwatsu yanzu, ko ka zo mana wata azabar da ka san azaba ce a wajen ka mai raɗaɗi, amma ba za a ba za a ba Allah ba. To kaga shi an ce bai bar filin ba, tunda ya riga ya ba Allah zaɓi, kuma kamar mubahala ce a yi. In daidai nake kai kaza, in ba haka ba da ba yamar ruwan duwatsu ba ce hani, ai da ma Allah ya kama shi. To irin wannan Allah bai bari ba. Ita fa mubahala ma fa a barin ta. To shi wannan mutum kuma mubahala ne yayi. In dai da gaske wannan abin da annabi ya faɗa, zuwa ya bai turki annabi daga gare ka ne ko daga Allah? Ya ce eh, man rantsuwa ya ce Allah ne. Ya ce to in dai wannan da gaske ne, kaga bai har yanzu bai yarda da annabin ba. To in dai wannan abin shine haka abin da annabin ne ya gaya mana, ya ce kawai a masa ruwan duwatsu, kuma aka yi masa. To gashi nan ma an ce ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharuhum la ya'lamun. La ya'lamuna madha? La ya'lamuna al haqq. Mafi yawa har yanzu ko mutane suna faɗa ko za ka ji musulmi wanda suke bin sallah sai ga an ce abin nan da lalime a cikin duhu ko wai lalime suke har yanzu ban san haƙu ba. To kaga Allah ya yi gaskiya ne, walakin aktharuhum la ya'lamun, ba san ta ba. An ce an taɓa taro a Zamfara ko shugabannin jama'a suka kira malamai gaba ɗaya, sai kira har da su Mallam Abba, aka yi zama cewa ya kamata a daina samun hatsaniya tsakanin musulmi, alhalin su suka haɗa hatsaniyar. Daman kuma sun yi ne don su zama iyaye masu jan kunnen mutane, ce tunda dai al'amarin nan kowa lalime yake cikin duhu, saboda haka a zauna ko ba gane ba. Sai Mallam Abba ya ɗaga hannu ya ce wallah ni bisa gaskiya nake, ba lalime na kai cikin duhu ba, ko ba ruwa, ni na san gaskiya kuma ita na bi. An lura? To kaga sai ya zamo yaudara ta su bata bai ce wallah in lalime kuka yi ku cikin duhu, ni na lalumo gaskiya. To shine akatharahum la ya'lamu. Kuma an ka lura yanzu mafi yawan al'ummar ƙasar nan ai ga haƙ fal haqqu abin nan kamar yadda Ishaq Ture yake cewa na sha Allah wa an ya'rifa an-nas al-haqiqa fal haqiqa hiya al-haqiqa. To gata amma mutane har yanzu lalime ake ko. To shikenan Allah sa su lalumo, in kuma mutum ya yarda sai a kama masa hannu a ɗora masa akan haƙƙin ko yau. To shine to yake cewa ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharuhum la ya'lamun. Yace inna yawmal fasli, to kaga ta ɓaci tunda har aka zo yawmul fasli din, ya ce Allah zai gaya mana. In ma mutum a nan ya ce bai gane haƙ ba ko bai yarda da ita ba ko yana rigima da ita, to akwai rana tantancewa. Wacce ce rana? Yace haƙiƙa yawmul fasli shine ya ce yawmul qiyama. Kaga ai ta ɓaci kiyaman nan ko da ta ɗaiɗaiku ce wanda ake fara a ce mutum bai gane su sai daidai suke ba, ko sai da aka zo ɗaukar ransa sannan ya gane ashe dai ashe dai ashe a daidai yake. Ko an riga an sa shi a kabari, mala'ika ya zo ya masa tambaya, tambayar kabari, sai ya ji ashe ku hadda imamin zamani din ana tambaya, ce la ilaha illallah, dama ashe abin da yan shi'a suke faɗa gaskiya ne. Kaga ta ɓaci. To balantane kuma a je tsayawan kiyama kuma ranan yau mai firul mar'u, ko ranar da Allah ta'ala ya ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron mutane da aljanu, in istata'tum an tanfizu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan, sultan huwa al haqq, al haqq hiya al sultan. Ba za ku ban nan ba sai kuna da haq, sai da sultan. Menene me ake kiran Imam Mahdi? Sultan al asar ko? To har yanzu muna mai sultan al asar. To kuma mutum ba zai ƙetare sai yana da sultan. Sultan nan ita ce wilaya ga jagoran zamanin ka. To mutanen mu suna cikin jahilta wannan al'amari. Mutanen mu da ba zan ce iya mutanen mu har da aljanu. An lura? Suna san an yi wani ɗan yamutsi kwanan nan akan aljanu ko? Ashe wasu suna da zuwa kansu da yawa, amma na banza. Ka san aka ce Allah ya ce kaza, mutum ya ce eh to na banza ne. Kamar misali ka zo cikin ama ne ka tsaya ka ce annabi ya yi wasiya, ƙarya ne, sai da na wani ne kaza, to yana da motsi a kansa. Wata rana akwai ɗan uwa Dr. Batsari ne ma, ina da wani mutum ya zo wajensa yana hauka yake cewa har da gemunsa daga gemun da yake cewa wai abin nan ɗan shi a kuna kaza, ya faɗi wani abu ana zagi wane ne. Sai wasu mutane a wajen suka ce haba mutum da mutuncinka da kuma za ka zo ka kama mutane hayaniya ana magana ta hankali, ce ka san bai da lafiya ne, mu kuma nan gurin masu magani dole mutum ya zo sai yana da aljanu ne. Ƙarya banza ƙarya ce. Ya ce ina gaya muku wallahi yana da aljanu. Ustaz ne fa da gemunsa zabi yake da daga gemun do fesar da kayan sa ya wanke sun yi fari, ga yar hularsa gajeriya, ga da wani gemu ga kwalkwal, amma an ce masa yana da aljanu. Ya ce shi bai da aljanu. Ya ce wallahi yana da aljanu, in ka ce ƙarya nake zo mu gwada, ai gurin magani ka zo. Ya ce Ne ya ce to zo, ku ne shaida, bari ku gani. Ya zo kusa da Dr. Bazari, sai kama kunnen, sai ya ra'o, sai ya jawo wasu sunaye guda uku. Sai ya ihu ya dabe, ya ce kun gani ko, ku riƙe shi, ku riƙe. To kun ga aljanin sun motsa. To shi ne ya ce masa yana da zawo suna nan guda uku, ya faɗa, ya yi musu wani irin dundu. Sai mutumin nan ko ya tsalle ya ihu, ya ce yehu ga kaza kaza. Ya ce kun gani, ku riƙe mun shi. Ko wannan da ya tsalle ya fita, ya ce na ga muku bai da lafiya, saboda ko da yana mu da abin. Kuma ka lura, to shi ya zo ne wai zai izgiri. To da aljanu da mutane, kamar yadda ake cewa muna neman tsari daga sharrin yawwa minal jinnati allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sa shakku da waswasi a zakatan mutane, shi shedan din. Sai aka ce shedan allazi yuwaswisu fi sudurin nas shine dan ma ka gane ba iya shedan na lokacin Adam ba. Aka ce minal jinnati wan nas, shedanin na cikin mutane da na ai minal na aljanu da na mutane. To kaga ashe shedan, abin da ake nufi da shedan kawai kafiri. Su a cikin jinsin aljanu ne, in kaji an ce da aljani shedani, to wanda bai imani da Allah da annabi da Allah ba, shi ake kira da shedan. Amma ka zo karatu ka ce a'udhu billahi minash shaitan, ba fa kana nufin shedanin Adamu ba. A hatta aljanu wannan da muke tare da su a yanzu, waɗanda ba su yi imani da Allah da annabi ba, ai su ne suke cutar da bayan Allah. Me yasa yanzu ana yin ruqiya suke motsa? Ni waɗanda ma suka yi inkari sai ne mamaki. Na so a ce ai su Ustaz ne za su yi inkari, tunda su sukan yi ruqiya a yanzu da to sai na ji ma ɓangaren ma masu ce yan bid'a ne ba zai ba, sai masu abin ban mamaki, masu ido, masu sai su ne suke cewa ai kaza kaza. An lura? To Allah ta'ala a gobe kiyama, wannan ranar fasul din, da mutum da aljanna za a yi wa hukunci ba. Kuma ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ga Qur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahadan. A cikin ibadanmu, a cikin aljanu, almajiran manzon Allah, lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan maganar, an yi kwana biyu, ya sai da ya kwana bai nan ba, bai gida, da ke sai ahalin bait ne suka sani, ba a gaya masa kuma ya tafiya ba. Washe gari da aka zo da asuba sai ya ce ya Rasulullah, hankalin mu ya tashi, mun ɗauka da yanzu ne sai a ce an yi kidnapping din annabi. Ya ce a'a, Allah ne ya umarci na je na karantar da aljanu Qur'ani. Aljanu dama ana ganin su. Manzo Allah ya ce to lalle dai haka Allah ya umarci na je, kuma mun yi karatu na karantar da su. Suka ce akai mu wajen mu gani. Duba ba manzo Allah ba, akai mu wajen mu gani. Aka tafi da manzo Allah, sai ka je ya gwada musu wajen. Da suka dawo, me kuka gano? Sai suka ce mun ga wani dan sawaye dai da alamu an hura wuta a wajen, amma mu ba abin da muka gani. Ka lura? Wannan suka je suka dawo. To a nan ina ga mun taɓa karanta wani bawan Allah da ya ga annabi ziyara ko na aljanu, wanda aka ce da ya zo yana shigowa ya yi sallama, idansa ba irin haka aka yi ba, a tsaye yake kamar ƙofar shago, a tsaye dogo kuma sarɓa sarɓa. Aka ce yana zuwa ya buɗe fuskarsa, kowa ya kawo da kai kamar irin yaro ya ga abin tsoro. Ne manzo Allah ya ce to ɗan rufe ai bayyana ya kowa ya gan shi a lokacin. Sai a ce daga ina? Sai ya ce shi abin nan almajirin annabi ne shi daga cikin aljanu, mutanensu suna ba su matsala, shi ne ya zo a haɗa shi da wani ya je ya karantar da aljanu karatu. An lura? Sai manzo Allah ya ce da sayyidina Abubakar, bari in kawo tunda duk shi'a da sunna an zauna tarihi. Ya ce da sayyidina Abubakar, tashi ku je dole. Ce ka ba ya Rasulullahi. Lokacin sai aka fara ba da zaɓi, wane ya taɓa, wane ya ce masa ka je a tura ka ce ni ka tsana duk gurin nan ne karsa wanda zaka ce a tura ya ba aljanna, ni ka tsana. An lura? Wannan duk an san wannan tarihin, na san su sai da masu ɗauka wannan tarihin, sai shi tun ma san ɗauka wannan tarihin. Manzo Allah ya ce to sai na Abubakar ya je ya ce kai, ai shi da ya bi wannan mutum, ai a ba ai gara ma ce babarsa ba ta haife shi ba. Haka ya ce. An lura? Shi ma sai na Umar aka ce masa ya aje a gano mana garin, sai ce ya Rasulullahi, ai ina ba zan ni ganin sama ba na so in yi, da ganin sama gara na mutu. Duk da ukun nan kuma wannan duk hanyoyi ne ai na jarrabawa. Amma da aka zo kan Amirul Mu'minin alaihi salam, Manzo Allah ya ce masa daman da an gwada ne abubuwa da daman gaske, sai da aka gwada gane cewa ba su ba ne, shi ne. To wannan aljanin da ya zo ba wanda ya iya masa sai Imam Ali. Sai manzo Allah ya ce ai mana alƙawari yaushe za a dawo mana da shi. To wannan aljani ya ce in Allah ya da da yamma. An lura ya ce masa gobe kamar yanzu za mu dawo da shi. Ya ce to shikenan insha Allah. Imam Ali ya tashi ya bi wannan aljani suka tafi. To da suka tafi washe gari dama an fara gulma a gari. Ya ɗauka irin Laraba ne ya ga yadda za a yi. Aljani ba kan kana ganin irinsa kamar shago ya buɗe wallahu kowa ya rufe ido ya ji. To shi ne Imam Ali salamun alaihi sai ya bi shi aka tafi. Gari ya waye, majalisin manzon Allah ya cika da bai taɓa ba. Yau za mu gani. Daidai lokacin nan da annabi ya ce a zo sai gashi bai zo ba. In aka gama zaman majalisa, aka majalisin manzon Allah aka yado aka tashi. Oh, me na gaya muku ina mutumin ko kaga ba dawo da shi ba ko ya ce eh. Ha, ai ya ɗauka abun wasa ne. Ko baka lura ba? Washe gari aka ƙara dawowa wajen zaman majalisa. Shiru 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 shiru. Imam Ali bai dawo ba. Haba, sai ɗumi gari ya ɗau ɗumi. Ai gashi nan yanzu. Da yanzu kai ne ce garin lada kai ai yasa na ce ba za ta ba. Wannan ya ce shi ma yasa ba zai je ba, ya ce ba zai je ba. To shikenan rana na uku. Daidai lokacin nan majalisa sai ga su sun bayyana. Da Imam Ali da Allani an dawo. Aka dawo Allani yake cewa da manzo Allah ya gore. Manzo Allah ya ce da Imam Ali ya fara cewa da aljanin ya aka ce Imam Ali ya fara tambaya kuma ko lokacin da aka zo takobin Imam Ali akwai jinin ma mai abin gannan bai sai Imam Ali ya ce masa ai ya Rasulullahi ba su da kirki. Taurin kai ne da su. Na yi da su ta hanyar lalama dole sai da muka yaƙi. Allanu fa sai da muka yaƙi sannan suka yadda. Da manzo Allah ya ce masa wuni ɗaya ai kwana ɗaya muka yi da kai ce ya Rasulullahi tambaye gajiyan da aka yi. Daman na ce ma ba su da kirki haka aka yi kuma ba su da kirki sai da aka yi gumurzu. To kaga wannan ai yana alamta manzo Allah yana da kuma akwai wayannan abubuwan ganin su ne da ba a yi. Kuma kamar yadda tarihi ya tabbatar an yi su tun kafin a yi annabi Adam. Iblis yana da jinsin su ne da su da shaiɗan jinsin su ɗaya da mala'iku su ma ai ba maganin su kuma duk mun yarda akwai su ko an yi su da haske. Allanu an yi su da wuta. Su kuma abin da ya shafi ɗan adam aka yi mu da taɓo. Amma da mu da su gaba ɗaya duk ba wanda ake gani. Da mu da su gaba ɗaya duk mu ma ba a gani. Yanzu wannan jaka ce kawai da aka saka Uzair Badamasi amma ba wanda ya taɓa ganin Uzair Badamasi. Haka kuma nan duk na san duk jakukkuna ne da aka saka ku a ciki amma ban san ku ba. Mu ma ba a ganin wannan jikin ne kawai da Allah ya saka jikin wane amma baka ya saka cewa na ba ne ba. Sai masana na haƙiƙa su ne suke ganin ka a kai ɗin. Wannan kuma baiwa ce ta Allah ta'ala. Su ne in sun ganka sun gane. To shi ne ya zama tana cewa wasu suke mamaki saboda ba a ganin aljanu alhalin su kansu ba sa ganin kansu. Kai kanka ba ka ganin kanka. Shi yasa ma ran da zaka tafi in aka zare jikin aka ba wannan jakar sai a ɗauka a je a rufe. Dan mun ba ta da bambanci da wannan rigar da na sa. Na ga ma yin kwaɓe ta a gidan ajiye in canza wata sako. To haka shi ma wannan jikin inda ba dan masu jayayya da Allah in an mutu ba za a tashi ba irin wannan da muke magana kai. Da wannan jikin ma Allah ba za ma ya tada shi ba gobe kiyama. Ruhin da wancan da aka yi mai kyau na aljanna, sabon wanka, sabon gari, sabon gida, da wancan za amma saboda a tabbatar Allah zai yi tashin kiyama a tadda waɗanda suka mutu na nan duniya. Wannan shine wani na unguwarku in gurgu mutum ya tafi ya tashi a gurgu, in makaho ya tafi, in kuturu ne, in kun gan su an tashi ya ce wallahi ashe dai Allah za a tashi kuwa. Ce to shikenan. Masu tafiya aljanna sai a ce to ya za ku shiga haka ko za ku sake wanka? Kamar a ce ka je ka da daga gona daga aiki ko aka ce an yi wani babban bako ko sai zai zo. Za a je ta nan sai ne ko kuma sai an sake sabon wanka ya gani. Ai za a yi anko ko ka sake sababbin kaya. To wannan jikin Allah Maɗaukakin sarki zai sake ma wani mai kyau. Sabo ka ga hurul ini ga ta nan. Caɗa caɗa kai kuma sai ka daga shiga haka. Kana haka ɗan Najeriya ka duk hancin ka irin nawa ko bai ƙarasa kaiwa sosai yadda ya To irin wannan ne. To jinnu da kake gani dan ba a yi musu jiki ba ne amma su ma duk irin mu ne. Radda ranka zai fita nan za ka ga al'arwa. Rannan za ka ga al'arwa. Kuma duk cikin su ba wanda ya ƙarfin na ɗan adam. Duk cikin su duk ƙarfin aljani in ruhin ka ya fita ka fi ƙarfin sa. Shine ma ai yake alamta cewa in ka ga aljani me yasa suke arar jikin mutum? In sun fi ƙarfin ruhin ka in ka zama rago baka tare da Allah Sai zo su ƙwace injin su su shiga ciki, sai su rinka aiki a madadinka, amma an san ba kai ba ne ba. Sai ka ji an ce wani ya haukace. In an samu na banza sun shiga jikin mutum, sai a ce ya zama mahaukaci. Saboda me? Ka sake an maka ƙwace, kamar riga ce wani ya kwata ya sa. Yanzu ba yanki da namun an ce wai inda ana haka ake suna kwata kayan sojoji, da sun ƙwace sun kwabe soja, sai gan shi ya dawo gari tik ba riga. Su kuma yin su sa su tafi su da bindigar suna aiki. To yanda ka ga jikin nan naka haka aljani yake, in ya rena ka yake kwata, sai ya shiga ya zauna. Kuma ba kowane jiki suke kwata ba, sai jikin lalataccen mutumin da bai tare da Allah. An lura? Sai mai larura. Shi za ga an fi samun su a jikin mata ai. Mata wanda suke da ƙarancin tarbiyya, musamman in sarasa koyowa ta gidan Ahlul Baiti. Saboda su suna daura shahariya. Daidai lokacin da suke cikin daura shahariyan nan, waɗanda suka tafi akan cewa ba a sallah, ba a abubuwa na daban. Kaga a mazhabin Ahlul Baiti ana in mace tana daura shahariya, ma'ana haila, in lokacin sallah yayi ai takan yi alwala, ba sallar za ta yi ba, amma za ta yi alwala ta wannan lokacin sallah, ta riƙe carbi tana salatin annabi da zikirori a madadin kaman ta yi sallah. Amma wasu man suka fara hailan nan kawai shikenan, ba su ba wani abu nau'in tsarki. To ba haka yake. To ta nan ne shedan yake samun gab, sai ka tsidim ya shiga cikin mace. Sai brother Allah ya kiyaye banin din sai mutum ya dawo daga ko kasuwa sai ga ana hararsa, sai ya rasa wace ce wannan kuma. Ga dai haka dai kulo kulo kuma kuliya kuliya. Ko ga lura ba. To irin wannan ma'ana ina mana misali ne kan cewa akwai su, illa iyaka ya danganta. In mutum ya fice a shedanci, shedanun aljanu sai su su kasance tare da shi, su rinka aiki tare da shi a fagen shedanci, har ma su rinka gaya masa wasu abubuwa na shedanci, ana shedana dan shi ba a yarda da abubuwan da suke faɗa. Haka nan idan mutum mumini ne, har wala muminunsu suna alaƙa da muminai. Ya danganta in ka cika sharaɗin zama mumini, in muminin aljani ya gana ma zai iya zuwa wajen ka ya ce ka ba shawara, kuma wane ne bai yi? Kowa da kowa ne ai, ba wai girma ba ne ba. Kuma su ba mu muke karuwa da su, balanta ne mutum ya ɗauka ya a ce wai dan mutum ya ce ya ga aljani ya a ce ai wannan ya zama babba, yana nufin ya wuce. Na ji an ce wani wai ce ai wannan ko ba komai kai yan jarida ai sa zo su yi hira da mutum, ko shi tunanin mutum aka hira da shi zai suna a duniya, ko ba ka lura ba, irin wai irin an yi creating ne, kaga aka yi saboda ai suna a duniya. Haba Alhaji, a wace duniya? Su can me muka yi musu suka zo suka ce a zo bikin su? Me muka yi musu? Me muka yi zuwa duniyar aljanu? Sai ya gani suka ce a zo wajen bikin su. Wani ne ya yi. Waye wannan wanin? Shine Malam Zakzaki. Albarkacinsa ne aka ci. Ba isa muka yi ba, mu ma ƙazamai ne. In mutum yana ganin kamar abun ko girma ne, kuma ƙila wani in wani kai in sun zo ma ƙila zai ce ba zai je ba, irin yadda aka yi ta Imam Ali ɗin nan ko. Eh, ƙila wani in sun zo sai ce ba zai je ba, wani kuma cewa me yasa ba a gayyace su ba, ai da su ma sun ansa gayyata. To daɗa abubuwa dai daban-daban, amma dai jinnu akwai su. Idan mutum ba yana da lalatattun jinni ba ne ba, su ne za su ce ƙarya ne, ba ni yan shi a almajiran Malam Zakzaki. Gashi a gyalle su abubuwan da suke faruwa in ana duti mutum yana wasa. Akwai wani ma da shi ma aka taɓa tattauna da shi, yake cewa shaiɗanin ne shi, sai ya ce a mutanenmu yake faɗa shi allana, malaminku yana da almajirai sun fi kuma tsauri, tunda a unguwar su malaminku mutanenku bil'adama suna barin wa'anda ba almajiran malaminku ba suna bin ta layinsa. Mu kuwa ƴan uwanmu aljanu ba sa bari ko ta saman unguwar malaminku a rinƙa bi. In dai mutum bai almajirin malaminku ko ta saman unguwar malaminku ba ma bi, in ji shaiɗanin aljani ne yake faɗa. Sun fi ku kula da malaminku. Ku duba ku gani jama'a, ce ko ta saman unguwar su sai shaiɗanin aljani bai bi. Saboda me? Akwai shuhuban da rasadan, akwai tsaro. Sun san tsaron da aka ba sararin samaniya sanda aka tada annabi aka fara masa wahayi, saboda shaiɗanun su masu zuwa su sato saƙo su zo su gaya bokaye su ce kaza, in annabi ya faɗa sai a ce kaza. To shaiɗan kenan. To shaiɗanin mutum da aljani iri ɗaya ne irin abubuwansu. Yanda shaiɗan zai zo ya sa ma wasu wasi a zuciya, shi kuma zai zo da jiki, magana ce zai maka ya ce ya kaza kaza fa rage ne, anya ni fa kazan nan. To balantane shaiɗanin da ake nufi dan shi ne ma suke cewa da manzon Allah ayi abin nan, Wai abin da Salman Rushdie ya samu wai ya soki annabi, ayoyin shaidan, wai ba wani annabi da aka wai illa idza tamanna alqa shaytana fi umniyatihi. Ka gani ko? Fa yansakullahu malika shaytan summa yuhkimu Allahu ayati. Allura wai ba wani annabi da aka ko face idan yayi burin zai abu, ko sai Iblis ya jefo ra'ayi lokacin wani Allah zai jefo masa wahayi, sai Iblis ya zo shi ma jefa nasa cikin na Allah, sai a gauraya, sai Allah ya tace nasa, ya tabbatar da nasa, ya kori na shaidan. To kurun kus shi ma shaidanin ba wancan na Adamu ba ne ba. Kowane annabi yana da ɗan takaddama a cikin mutanensa, mai ganin ya isa, kamar shaidanin nan da ya kashe sai da Zahra. In kai an ce shaidan a cikin al'umma annabi da shi ake. To idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, duk abin da ya nufin zai, sai wannan shaidan din ya kawo shi ma ra'ayinsa dole. Amma suka zo suke gaskata wannan shaidan, su ce wai in an yi musu da wannan shaidanin da annabi, sai a gaskata wannan shaidan din, a ce annabi kai ya ƙara ja da wannan shaidan din. To wannan shaidan din da suke cewa wai shaidanin wancan ne da ake cewa a'udhu billahi minash shaitan yana sa ra'ayinsa, a'a, wannan shaidan ne da in annabi ya ce ai kaza, shi ma sai ya ce ai kaza. Kuma sai zo suke gaskata shi, wai wannan shaidan din ma Allah yana gaskata shi mafi yawan gurare da daman gaske. Ya ja kunna annabi ya ce to wannan ayar da wannan shaidan naku take magana, in ba ku gane ba, wannan wanda annabi ya ce ku zo da takarda rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba bayana, ya ce hasbuna kitaballahi alqa shaytanu fi umniyati. Shine wannan shaidan din da ake magana, ba wai wannan shaidan da kuke abin nan ba, ko baka lura ba. To shaidani akwai nan mutum, akwai na aljani. Wanda bai ba Allah da annabi ba shine shaidan mai jefo ra'ayoyinsa. To amma ita al'umma ba muna faɗa ba ne ba dan mutum ya yadda, a'a, ba ma son kowa yadda. An lura, amma dai mu mun yadda akwai su kamar yadda tarihi ya tabbatar, ga kuma ayoyin Qur'ani da daman gaske inda aka kawo maganganu akan abin da ya shafi jinnu. Ko illa iyaka ya danganta, in kai shaidani ne sai kai mu'amala da shaidanu, in muminai ne sai su zo, kuma su ne suke karuwa da muminai, ba muminai ne. Na san kila magana da muka kila wani ya ce dan shi ne ma a cikin waƙa gaba ɗaya ma ban ambaci sunan sa Sheikh Turu ba, illa iyaka wani gudu nake cewa muwaluna ne na aljanu daga cikin masu wilaya ga Imam Ali, masu wilaya ga Malam Zakzaki, masoya Malam Turu da Bala, iya nan na faɗa. Ka san wani sai ya ga ya ce kila masu suke gaya masa abin da yake faɗa akan Malam Turu ya yadda. To su ma tambayan mu suke, su ma tambayan mu suke wani hali Malam Turu yake ciki. Ba da su ba su ne suke gaya mana ba, su ma ba su san yanda ake ciki ba, su suke tambayan mu suke. Kuma in ma mun ji ta bakin wani ya ce wani wai aljani ya ce masa shaidan Malam Turu yana nan, ba ma karɓa. Ko mutum ne ya bugo waya ko ka ce kayi mafarki, ba maganar masu mafarki muke imani da shi ba, namu daban. Wannan tasdiki ne, in kana shakku ne kuma sai Allah ya azurta ka da ganin abin da an lura. In mutum yana ta shakku, na san wani ya kira da ya garu ne yake cewa malam mu ni dai ban yi shakka ba, ce akai ya ce wallahi yanzu nan wani ne gashi nan yana da matsala aljanna, sun ce wai sun ji ana zagin mu, wani mawaƙi ya yi waƙa an ji na bikin aljanu, wallahi yau za su yi yawo operation, za su ci uban bil adama, duk wanda suka ji ya ƙara zagi. Sai na ce aka gaya musu malam zai ke ai bai ce azabtar ba, su dai gwada aya da mutum zai gane akwai su. Duk mai musu su gwada masa aya kawai iya za su yi, amma ban da cutarwa, su dai gwada masa cewa eh ya san sanurihim ayatina fil afaqi wa fi na gaya masa can sai gashi Borno shi ma zai kira ni cewa ga ni aljani ana ce masa Ali Zaki, shi kuma ya ce ya ji ana cewa haka, suka ce wai ya ce Sidi Uzair Badamasi ya yi waƙa ta bikin mu ana musu. To mutanen da suke wajen ce to bari ma in kira muku angon da amaryar. Ko ba sai ga shi suka zo yake cewa ko ba lura ba, ya ce yi magana da shi, suka yi magana da angon. To haka dai bangarori. To kaga wannan rabon ai a sami in mutum bai san da su ba ne, duk da akwai su, wani kuma ba zai faɗa ba. Wani duk ayar da zai gani ba zai faɗa ba, zai gumne. Sai dai in sun takura masa ce sai fa ka faɗa, ce eh kai bayani. To su kila wata ya fito ya ce jama'a ashe dai abin nan gaskiya ne, akwai aljannan nan kuma da gaske ne al'amarin nan. To wannan mu ba muna faɗa ne da ayyada ba, wannan hukuncin da Allah ya ce mana yawmul fasl zai kuma za a ce ya ma'asharal jinni wal ins in istata'ta an tanfudu, kaga akwai aljanu kuma aikin nan namu ne tare da mu da su ne, kuma kowannan da awar da sai da yake tamu ce tare da mu da su. Kuma gashi nan an kawo mana cewa akwai wata rana da na taɓa ji an ce su suna magana Akan abin da ya shafi shi ma tsaro ne a nan, duk abin da aka gani a nan yankin a daina. Akwai aikin da yake an ce ma wata har sai da ya misali da sai da Ali yake ta gashi nan Ali ne in ya ga abu bai bari, ina ce masa duk abin da ya ko kadangare ne a gidan nan ya daina taɓa shi. Kun kwanan nan gidan da nake kwana ko wani katon muzuru da aka yi, ba na nan sai wasu mafarauta suka zo suka kawo hari. Ya zo da rana ne sai suka zo aka kawo hari gidan nan, unguwa ta cika, aka kamo shi suka yanka shi. Tun a ƙofar gidan wani ya sayi shi 5,000. Suka ce ba zai nan ka je layin sharu uba mai siminti za ka je ina wani gida ne aka kamo baƙin muzuru ƙato aka yanka. To suka yanka suka tafi da shi sabon gari aka sayar. Da na dawo shine Zainab yarinya ce ƴar ƙarama take ce min abba, na ce na'am, malamin nan da yake rubutu a nan an zo an kashe shi an ce wa muzuru ne. Kwanan nan ne aka yi, ta ce abba malamin nan da yake zuwa yana rubutu a nan ɗakin an zo an kashe shi an ce wa muzuru ne. Mun manna ne da baba ta faɗa a gaban mu sai yanzu nake maimaita wannan magana. Ko baka lura ba? To kaga su yara daidai gwargwado Allah ta'ala yana haska musu kuma suna ganin abubuwan da suke gani. To kaga wannan kenan, saboda haka mu taka a hankali. Sukan akwai allanu da gaske ne kuma ba wai izgili muke ba. Idan haba ka rabu da Malam Zakzaky ka ce za ka yi ƙarya a wannan harkar, to mutum ma ya gwada mana shi ma, ko mutum ya gwada mana. To wannan daɗa dai shi ne akwai aljanu kuma ba muna faɗa ne dan a yadda ba. An lura mun mutum yana son ya samu ayoyi, to na fi son mutum ya kunna waƙan ne ganin ko ka kunna ta ko za ka yi bacci ka ce duk ƙarya ne. Ka yi ta wannan in kana haza wal haqa min indika. Amma kai ka ce ai ma ruwan azaba, ka dai ga aya sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haq. Kuma daman ba na ce ni ne ba, na san wani dan yawwa wani ban Allah ya kira ni daga Sokoto, shi ma gidan wani talabijin ne ina jin na ko RTV suke ce masa, ya gaya min sunan yayi kamar da dan gidan Malam Kasim babban. Sai ya ce mini Ahmad Kasim, eh har ma yake ce min ba fa Ahmad Kasim Umar ba, a'a Ahmad Kasim ne. Sai ce min RTV, sai yake tattauna da amma shi a lokacin ya ce na ji an ce ko ka ji wani biki na aljanu haka wani ko mini ko mina na Ali da wata ko mina na Adamu Lata, shin wa gaba to gaskiya na dama akwai aljanu? Ni na ce a akwai mana. Sai na kawo masa qul uhiya, na ja masa wa israfana alayka nafarun min al-jinni yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Din na kawo masa ayoyi su wancan wata ba umma da shayadi inna, na kawo masa manzanin shaydan na haka. Shine har ma ina jin aya yake gaba yake ce wallahi duk ba mu san wanga ba. A'a mutum musulmi ba ga wannan ayoyin ba, ya ce ba mu san da wanga ba. Ina jin da yayi recording amma ban dai na ɗauka da ya wani program ko kuma yanka zai yi ya dan daddatsa. To shine a ciki har nake ce masa kai ba Sokoto ba ne? Yace dan Sokoto na. Nace to ka samu malamai na gaske, ba malamai yan hauragiya ba, yan wargi, malamai waliyan Allah dattawa na soro, ka tambaye su yaya Shehu ya zamantakewarsa da aljanu, yana da almajirai aljanu suna zuwa ya karantar da su, suna zuwa in an musu haihuwa ya musu ya raɗa musu suna, in za su yi aure ya ɗaura musu aure. Shehu ɗan Fodiyo a tarihinsa an yi wannan abun. Na ce ka tambaya gaji. Na ce kuma sannan a tarihin wasu malaman ma saboda khariqul ada da ɗan Fodiyo ya zo da shi, sun ce suna cewa mahaifiyarsa aljana ce, wasu kuma su ce wai matarsa aljana ce. Me sai gani daga Shehu ɗan Fodiyo? Saboda wasu abubuwa da sai gani ya saba, saboda ɗan adam in ya ga wani abu khariqul ada, shi yasa aka jefa annabi ai da majanunanci da wasu abu makamancin haka. An lura? To nace masa ka je ka tambaya ka ji a tarihin Shehu ɗan Fodiyo an ce wasu ɗan malaman suna cewa mahaifiyarsa ma aljana ce. An lura? To kaga wannan ai ba bakon abu ba ne ba, illa iyaka wanda kake ganin cewa ya faɗa ɗin ne, idan ƙarya ne sai kai ta mu'minin ali fir'auna ko fa alaihi kadhibuhu wa in yaku sadiqan ko yawa in ƙarya yayi sakamakon makareci gobe kiyama Allah ya saka shi a wuta. Idan gaskiya yayi me za ku ce da Allah in kuka zagi wanda ya faɗi gaskiya? To in baka san abu ba ne ba kakkai rigima da shi. Lokaci ne yayi, ba yau ba ne aka fara, kuma ba mu taɓa faɗa ba. Su ma da suka ce a faɗa wa bil'adama kuma a faɗi daidai ina ne suke. To kaga ba mu san halin da suke ciki ba. The time is okay ne. An lura lokacin ma ban san sunan wane ne da sai da aka ce min yar Amir ce, na ce to ya sunansa, aka ce mana Malam Abdullahi. An lura? To wannan yin Allah ne, ba yin kanmu ba ne ba, mu ba kira muka yi ba, ba wani abu da za mu ƙirƙira da wani girma za mu nema a duniya, duniya da ake ta barin daga shi kuma ana ta zaɓe manya-manyan bayan Allah ma.
Ka gani? Bayan Allah suna ta tafiya suna tafiya, dubi malama ɗin nan ga Alayhi sala, dubi hidimomin da yayi. Wani dan uwa ya zo da aka binne shi bai masa salatin wahasha ba, sai gashi kawai ya zo ya ce masa kwana biyu har yanzu ba mu ganka ba. Ka san dama yayi kwanan da ake cewa kwanan ke so. Aka kai shi kuma a daren bai masa salatul wahasha ba, sai ga Alayhi ya ce masa kwana biyu ba mu ganka ba. Firgigir ya tashi ya masa salatul wahasha. Ta yanda gana ana ganin ta kowa. To wannan daɗa gaskiyar magana Malam Zakzaky ya wuce duk inda mutum yake tsammani. Kuma duk kowa ka gani a harkar nan yana cin albarkacin Malam Zakzaky. Ban ce wai sauran mutane na gefe da ba a harka ba. Kuma na san hatta Najeriya a yanzu tana cin albarkacin Malam Zakzaky ne. Kafiran duniya ka kaf su kan suna faɗa inda ba dan malamin nan da almajiransa ba da yanzu sun yi operation ɗin rusa Najeriya. Amma ta ƙi rusuwa. Saboda me? Saboda ba da'awa ce ba mai rushewa ba. Da'awa ce mai ɗorewa. To daɗa wannan dai kenan, mu ba muna faɗa ne dole sai mutum ya yarda ba, amma dai a taka a hankali in za a yi rigima da abu ko a yi rigima daidai gwargwado. Yawwa, to insha Allah kuma wannan aikin mu na kabarin mu muke yi wa, suna da haƙƙi. Na san na kawo batun Kirista da suka taɓa cewa zan musu waƙa aure. To da su aka fara yi wa Kiristoci suka zo ce zan musu waƙa aure ko, to da su aka fara kuma ya za a yi? Kuma yanzu wannan magana ta tana ƙasa, kuma ko yanzu suka zo zan musu. Har na ce na yi tambaya, mu a musulunci muna da ƙa'idodin aurori guda, har ya gaya mu kuma auren su kala biyu ne, kuma muka ji auren mu na musulunci kala biyu ne. Na ce to kuma kamar haka kawai a titi yaro yake haɗuwa da budurwa ya nema? Ya ce a'a, zai zo ya gaya mahaifinsa ne yana son a gidan wanci, manyan su je wajen iyayenta su yi magana, in iyayenta sun ba da dama sai mu zo mu tura ɗanmu. Ya ce kaga ashe, har na ce masa ashe kaga abin da musulmi suke shira a titi, a haɗu da yaro da budurwa da a titi kamar da aka saba saƙon Prophet Muhammad, kuma ashe mutanen ku suna saɓawa saƙon an Yesu Almasihu. Ya ce ƙwarai kuwa, har ya ce ai wannan shigar da almajiran Malam Zakzaky suke na mata, haka nan Yesu Almasihu mutanen sa suke, haka nan Maryam mahaifiyar Annabi Isa take irin shiga almajiran Malam Zakzaky. Kaga ashe sun saba, musulmi sun saba. To a zo a haɗu a hanya a gyara. Ina mai gyaran? Ga Abdul Muslih Said Ibrahim a ƙarƙashin sa ne ake wannan. Yanda kasan Kirista ya kawo ga ya ai masa waƙa aure a wajen mutum musulmi, amma almajirin Malam Zakzaky. To kar ka sha mamaki dan aljani shi ma ya kawo nasa an masa duk alfarma. Wannan bawan Allah ne. Mala'ika da yana aure ko shin ya ce mai masa waƙa aure zai ya ce a gidan uban wa ka gaishe. To shi kenan. To wannan kenan abin da ake. To Allah ya gaya mana ranar fasul ɗin nan ita ce ranar kiyama. Ya ce yuqda wa yufsalu bainal kala'i, zai hukunci ya bambance tsakanin halittu. Ya ce miqatuhum ko bainal kala'iqi, ya ce miqatuhum, miqatun su, ya ce shine ce mau'iduhum lil jaza'i, inda aka yi musu matsaya, inda aka yi musu alƙawari za a yi musu sakamako na aikin da suke, shine miƙati. Ba muna da miƙati na tattaki ba? Yawwa, masu zuwa haji akwai miƙatin yan ɓangaren kudu da yan ɓangaren arewa da yan ɓangaren yamma da yan ɓangaren gabas. In an je maka kowanne suna da miƙati. To akwai miƙati na kiyama da za a yi sa hukunci a nan a sakamako. Ya ce ajma'in, gaba ɗaya mutum da aljani kenan. Yau la yughni maulan an maulan shay'an, ranar da jagora bai amfanar da jagoransa da komai, ko kuma mabiyi bai amfanar da wanda yake yi wa biyayya da komai, illa man rahimallah. Su waye Allah ya warhama? Rahimallahu man ahaya amrana, uhuyu amrana Ahlul Baiti. Rahimallahu man ahaya amrana, duk wanda ya raya al'amarin gidan manzon Allah, shi Allah ya wa rahama. To wannan jagoran shine in ka bi shi zai amfane ka, zaka amfana da shi. An lura? In ka aikata ƙwarai, mabiyinka ya aikata aikin ƙwarai, man sanna sunatan hasanatan falahu ajraha wa ajru man amila biha, man sanna sunatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. To ranar kiyama wanda ya zo da mummunan hanya, wanda ya koyi da shi, in ya aikata wannan aikin da ya koyar da shi na banza, zai amfana ne? Da ya nuna a ya cutar da shi, domin yana aikata wannan mugun aikin da ka koya masa, yana da zunubi, kana da zunubi kaman yanda ya samu. To haka kuma kaga shi ya cutu, kai ma ka cutu. Kaga maulan bai amfana da maulan ba.
Kaga sunan da ya zo iri ɗaya. To ita maula ya danganta. Inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum, Allah kaɗai ya sani. A ce ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wasu kuma aka ce bi'sal maula wa bi'sal ashir. Tir da jagoransu, tir da ashir, ashir suna mabiyansa. To wannan tantancewa ita ce rahimallahu uhuyu amrana, rahimallahu man ahya amrana. Kuraya al'amarinmu. Allah ya ji kan fi'ili mani ba ya rahamu ba. Rahima ya riga ya ji kan, to ita ce wannan abin da yake illa man rahimallah. Sai wanda Allah ya ji kansa. Waye wannan wanda ya ji kansa? Shine wannan wanda yake riko da tafarkin Ahlul Baiti. Malamai suna biye da mu. In sun ce ƙarya ne su gaya mana daidai. An lura? Yawwa, mu mun yi karatu a hannun 'ya'yan Shehu Usman, sai ku yi haƙuri da mu. An lura? Yawwa, to saboda haka su suka karantar da mu yadda lamari yake tafiya. To yau la yughni maulan ko ai la yafidu waliyin, wani jagora kenan. Ka gani ko? Man kuntu maulahu. To kaga amma wanda kuma ba annabi ne jagoran ba fa. Eh? Fa hadha ma na maulahu. To waliyin wanda ya bi, in dai annabi ne waliyin ka, to gashi. To ranar da maulan bai amfanar da, ya ce bi qaraba au sadaqa au siyada, da kusanci ko kuma abokantaka ko kuma da jagorantaka. Haka ya kawo. An maulan shay'an, ga maulan din eh amfanar da shi da komai. Na ce muku maulan din ya danganta ko? Za a canza ta a ce maulan an maulan shay'an, jagora ga mabi ko kuma mabi ga jagora. Yawwa, to shine bi an yukaffifa an ithmihi, kama a ce ya sa ya masa a kwambatin na zunubinsa. An lura, ya sama masa sauƙi wajen zunubinsa. Ya ce wala hum yunsaruna, kuma ba su iya taimakon juna ba. An lura, jagoran ba zai iya taimakawa mabiyansa ba, mabiyan ba za su iya taimakawa jagoran nasu ba, illa wa man rahimallah. Kai Allah mun gode maka. La yansuruhum ahadun, ba su da mai zuwa ya ba su tallabi har wala yau. Da su da jagoran nasu ba su da mataimaki. Yanzu ba an ce mana ungumu tegumu ba, mu ce ya sahibul asari ko kuma maganar ne ta aljannu. Akwai wani aljani da yawa Imamu Ali alaihi salatu wassalamu alƙawari cewa ya aminul mu'minin, na maka alƙawari ko ka bar duniya, duk wanda ya kira suna na ya nemi taimako na ya yi tawassuli da kai zan taimake shi. Kuma ko yanzu mutum ya ka tashi daga nan ka je ka gwada. Ya ce duk wanda ya ce ya Salihu a gisni, Imam Ali ya ce wannan aljanin yayi wa Imam Ali alƙawari. Ko yanzu, ko yanzu kana da wani mai jinni shaidanu da suka dame shi, ka je ka ce ya Salihu a gisni, kaga idan wannan mara lafiyan bai sami lafiya ba. Aljani ne yayi wa Imam Ali wannan alƙawarin. In kana tare da Imam Ali, duk halin da ka shiga, duk rintsi, in ka ce ya Salihu a gisni, ko dukan ka wani azalimi ya zo zai yi, ka gwada wannan ka gani. In kana da yaƙini da Imam Ali salamullahi alai, ka ce kamar yadda ka san in muka ce ya Mahdi ɗin nan, ba ana mana izgili ba? Yawwa. Haka in ka ce wannan aljanin ya wa Imam Ali alƙawari, in ka ce ya Salihu a gisni, ka gani ko? Wa in tazahara alai fa inna Allahu huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina. An lura? To saboda haka a gwada wannan ma masu shakku ga cewa akwai jinnu ko ba jinnu. To in dai kai almajiri Imam Ali ne, ka yi imani ne, ka je ka gwada ya Salihu a gisni ka gani. Ba kwanan sai da yake mana magana ba akan al'amarin yan uwan da aka rinka jehowa daga gada, ko sai mutum kamar ajiye shi akan katifa. A'a, ai magana ce ana ko? To shikenan, illa man rahima. To mai jagora bai taimakon jagora, kuma bin ya taimaki mabiyinsa. Illa man rahima, sai wanda aka yi rahima, shine bil afu anhu, wanda aka yi wa afwa, innahu huwal azizu, domin Allah shi abuwayi, alladhi la yughalabu, wanda ba a rinjayarsa, ba a nasara a kansa, arrahimu bi ibadihi, mai jin kan bayinsa. Yace inna shajarataz zaqumi, kun ga bishiyar zaqum ɗin nan, shajarataz zaqum, kai daga jinta ai ka san yaya zaqum fa aka ce. To bishiyar nan ta zaqum bishiya ce kamar yadda aka ce akwai shajaratu tsuba a aljanna, to kuma akwai shajaratu zaqum. Yace haƙiƙa bishiyar zaqum, ya ce shajaratu murratun jidda, Bishiya ce mai masifaffen ɗaci. Duk wani abu da ka sani mai ɗaci, yanzu abu mai ɗaci wani sai inan ka sa a baki ne ka ji wani abun, ka sa a ido ka ji hamma ƙoƙor ko ina ya ɗau ɗaci. To ita kamar shajaratul zaqqum, in ka kalle ta sai ka ji ɗacin, balantane ka taɓa ta, balle ka sheƙi abin gannan ɗinta, sai ka ji ɗaci, kuma ɗaci na masifa na bala'i. An lura? To ya ce shajara ce murratun mai tsananin ɗaci, shiddatu ta'ami, mai tsananin ɗanɗano a wajen ɗaci jiddan. Yace kuma ta'amun abinci ne, ya akulhul athim, wanda mai sabo zai ci. Ya akulhul athim almudhnibu fil akhirah, mai zunubi zai ci shi a lahira. Abincin mai zunubi ne a lahira. Hiya ya ce kalmuhul, ita kuma ta yi kama da annuhasul muzab, narkakkiyar darma. An san darma? In gurura shine muhul. Muhul shine abin da ake narkawa kamar su ƙarfe, su rodi. Ka san shine ai wuta ce ta musamman take narka rodi. To muhul abin da aka yi masa narkawa wanda ba tsammani yana narkewa ba, aka narka shi kamar rodi. Ba an ce akwai wani bawan Allah da ya taɓa faɗa suna aiki gidan rodi, wani bawan Allah ya sille ya faɗa a cikin ƙarfen, ya ce kawai irin cut kawai suka ji shi kenan. To rodi ya narke, balle mutum kawai da ya faɗa irin kaman menene ma an ka cilla shi a cikin ruwa ko allura mai zafi, in ka sake ta a ruwa ai za ka ja da cut ta yi kasko shikenan. Kawai wannan aka gani shikenan da sai dai kuma a addu'a a can a haɗu. Tambaya, wannan Allah zai tada shi ko? To an tada shi wannan jikin ya za a ya dawo? Yaya aka da jakin Annabi Uzairu? An lura? To wannan rodin za a matsa shi a ce da mana da bawan mu, kuma ya dawo da shi. An lura? Amma ka duba ka gani almajiran sayar Zakzaki, ko jiya na gani an yi wani faston a Illela, yaro ne dan Kodiya, shekararsa 1 yau da rasuwa. Shanu suka bincike kabarinsa sai gashi kaman yanda aka saka shi. In ban da ruwa da ya jiƙa likafanin, lafiya lawa, jaushin ga rubutun na raɗau zaka iya karanta. Ɗan ƙaramin yaro almajirin malam Zakzaki, ga kuma dama a Illelan ne nan ma wannan dai su dai wannan mutanen la ilaha illallah Illela, gaskiya Illela lalle la ilaha illallah ko. To har a Illelan ne aka tuno shahidi shi ma har wani ruwa ya buɗe kabarinsa sai gashi ras kamar yau aka saka, shekararsa 2 shi ma. Kuma shahidin nan aikin sai da magani, ya goya a bayan babur yana kunna waƙa yana yawo da shi. Gashi ya shiga kabari ya zauna lafiya sumul kalau. Saboda mene? Almajirin malam Zakzaki ne. Kuma akwai shehin da ya taɓa faɗa ya ce suna tattauna da sai ya ce shi almajiransa ƙasa ba ta cin naman su, da wanda ya shahada da wanda ba shahada ya ba, in dai muwalin kake ga malam Zakzaki bil haq, kana da amana tsakaninka da ƙasa. In wani ce a ina aka jiyo, gashi mun gani da idan mu, a tono mana muwaluna li ghairihi in ba a walla da gudu ba ko. To haka Allah ya ga dama, ni'ima ce ya masa, a zo a bi shi a ƙaru. Saboda haka duk mutumin da ya ce maka wai ka ban malam Zakzaki, to ya ma mugun fata, ka karama kuma zai bar shi. Duk mai kora ko to zai kora, zai yi kora, zai mai kora zai kora. Duk wanda yake koran mutane yake ƙaryata imanin mutane, ba haka aka ce ba ma kalmar kafirci. Mu a wajen mu in ka ce ka bar malam Zakzaki, ai ka kafirce ko daga harka ka yi budurci. To kalmar kafirci ridda, in ka wurga ta an ce ba ta faɗuwa ƙasa banza. In wanda ka jefa ba ta dace da shi ba za ta yi kwana. To kalmar tawayiyya malam ba abun wasa ba ne, ba ta faɗuwa ƙasa banza. In ka ayyana wani to kai za ka yi ta. Yawwa, to Allah ya kiyaye mu daga sharrin tawayya. Alfarma annabi. To wannan bawan Allah da muka ga practical Allah ya mana akan sa, sanurihim ayatina, haka zo ka ce wani wai wani ya bashi, kai ka so ka shiga kabari ko iya wannan ne ka shiga kabari ka zauna lafiya, tsutsa ba ta ci naman ka ba, kiyashi ba za su mai da kanka gurin yawo ba, gurin su turogalin. Ai za ga in mutum ya rasu akan ɗan sa wannan abubuwan tattoshe ko, ai saboda in an riga an binne mutum wannan ƙofofin ko ta ina za su iya shiga. Ko a haka aka bar mutum a kwance za ka ko tinki an tara su, ai in bacci take ba komai ba, saboda akwai masu gadi ba su tashi ba, suna duti. Amma da an zara ran mutum to duk masu duti sun tafi, to sai ƙofa kuma ya zama ta zama hanyoyin yawon Ƙwarika, hashara da sauransu. To mumini ba in ka shiga kabari kai fa duk wannan ba zai yiwu ba. Ba za su yi ma wannan abu ba, za a ɗauko ka saman kalwayin da kake. To kaga wannan ai ce riba ne jama'a ko? To kuma ai duk mai son ka ka yi masa fatan alheri cewa Allah ta'ala ya tabbatar da mu tare da sayyid. Shi kenan ya fi mana kurakuran da muke yi. To shi kenan ya ce hiya kalmuhuli annuhas almudab, in ya ce dalma wanda aka narka ta fil busha'a, a wajen busha'a muni, munin zafinta da munin kamanninta shine busha'a. An lura ya gari hadha ta'amu wa yafuru, wannan abinci yana tafarfasa yana toroko shine yaghli fil butuni, a cikkuna. Idan aka sha, idan mace tana da ciki in dan ya dan kusan haihuwa, ai wani lokacin akan dan ganin in yana wasa ko yawwa. To wannan abincin ya gali fil butuni ka gali hamim, ya ce yana tafarfasa yana toroko a ciki in aka ci ka gali hamim, kamar tafarfasar ruwan da aka dumama a wuta. Hamim a sa ruwa akan wuta ya tafasa, ini da yana zabalbalan nan yana tiriri, haka yake a cikin wanda ya ci shi wannan a tsa'ama zaƙuma din. Ka gani ko? Shine ce misal fawranul ma'i shadidil harara, kaman yanda kaga zabalbalar ruwa mai tsananin zafi a cikin lokacin da yake kan wuta. Wa yuqalu lizzabaniya, kuma ana hakan sai a ce da zabaniya khuduhu, ku kama shi. Yanzu wancan da aka yi mai ruqiyan nan ba ya ruga ba, ai ke ku riƙe min shi. Yawwa, to shi ma na lahira in ya kurɓi ruwan yayi ihu ya tsalle, sai Allah ya ce da zabaniya ku kama shi, khuduhu fatiluhu, ku kama shi ku yi masa daurin butan malam. Bari in ce haka, fatiluhu, ku yi masa, can an ce khuduhu fawulluhu ko thumma aljahima salluhu, to aka ce fatiluhu ay jarruhu, ku kama ku jawo shi da ƙarfin tsiya. Ka san ai zai ruga ya ce zai gudu ko ya ce ku jawo shi da ƙarfin tsiya, dan ɗiba ya mai kurɓa, sai a ce kuma yanzu a jawo shi da ƙarfin tsuwa bi anafi da wahala wa gilza da taurarawa da wahaltarwa ila sawa'il jahim, ku kai shi tsakiyar jahim. Shine ce wasu duha sawa'il jahim, tsakiyar jahim, ku kai shi tsakiyar ta. Summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, sannan ku kwarara masa a kansa azabul hamim, azaba wannan ruwan mai raɗaɗi da ya ɗan kurba. Yanzu ku ɗauko shi ku tsoma shi a ciki, ku zaunar da shi, kaman an san kafara ko tana da masu jego suke wanka a ciki mata, sai a saka mace a cikin kafarar, yanzu aka mai da ita roba. To daɗa kamar wannan yadda za a yi wa yaro a ruwan zafi, za a yi masa wanka, a zaunar da shi a ciki, a ce kuma a ɗebo wannan ruwan kuma a kwara masa aka. Jama'a ku kalli wannan masifa. Aka ce ga hanyar da in mun tsira, ai mutum ya wa kansa gyaɗa dogo ya zo ya samu kuɓuta. To aka ce khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim, ku kama shi ku yi masa ɗaurin butan malam, ku tsugunar da shi a tsakiyar jahimu. Summa subbu, sannan ku kwarara, shine subbu. In ka ce subbu da sinin kuma ka ce zagi, ya zama zagi. An lura? Yawwa. Summa subbu da sadun, ku kwara fauqa ra'si akan kansa min azabil hamimi, daga cikin wannan azaba shine ce min alma'il mughla, a wannan ruwan da yake tafarfasa mai zabalbala. Wa yuqalu lahu tahakkuma, kuma sai a zo a rinka gaya masa ta hanyar izgili, a ce masa zuk tabaji hadha al'azaba, wannan kaɗan ɗan wannan azaba, innaka bi za'mika antal azizul karim. A duniya kana zaton kai wani babba ne, kana toroko, kana girman kai, ka ƙi ka sallama wanda ya kamata a sallama masa, ka ƙi ka bi wanda ya kamata a bi, to ga girman naka. Sai su ƙara kwara masa, ranka ya daɗe, ƙara kwara masa, honorable. In kuma gafata malam ma kake so a ce, ka san da gafata malamanci ma ana iya zuwa wuta, a kwara masa a ce ala gafata akar makallahu, a ƙara kwara masa a ce ayyada kallahu a ana kallahu, yana ihu. Duk haka san kan ce zo innaka antal azizul karim, babba ne kai, congratulation, ai babba ne kai, ita kwara masa. Shine ya ce tahakkuma bisa izgili. Allah ya raba mu da izgilin mala'iku, alfarma annabi da iyalansa. To shine ya ce waliza haka yake kunta tamtanau, wannan ganin girman kan naka cewa ka fi kowa shine yasa ka ƙi ka bi, ka ƙi kai anil imani, ka ƙi kai imani, igtiraran bi nafsika, ka ruɗu da kanka, ka ɗauka kai wani ne. Kun gani wannan al'amarin ko? Daga kanka, Ka kai kanka sama inda, kamar yadda ake cewa, inda Allah bai kai ka ba. Ko Allah ta'ala ya ce a wanda bai san kansa ba, ba zai san ubangijinsa ba ko? Wanda man la arifu menene? Nafsahu wala arifu rabbahu. Wanda bai san kansa ba, to bai zai san rabbu ba. Rabbu ɗin nan aka kawo cewa yana nufin in baka san kanka ba, zaka iya gane na gaba da kai? Yawwa. Me rabbu mun kawo nan yana nufin Ubangiji, yana nufin kuma mai tarbiyya. To wanda bai gane kansa ba zai iya gane na gaba da shi ba. Wanda bai san shi ba malam ba ne ba, ba zai san malami ba. Wanda bai gane shi jahili ne ba ko yana ganin ka inna lillahi, Allah ya raba mu da masifa. Saboda haka ba zai iya gane waye ya kamata na gaba da shi ba. Shi bai gane ya yake ba, bai san ta ina ya gaza ba, ya ɗauka kawai ya kai. Saboda haka shi kawai a zo a bi shi. Kawai shi a bi shi. Amma in ba haka ba, to shi dai diyan da za a yi. To saboda haka duk wanda yake da irin wannan matsala shine yake samu gobe kiyama a ta girmama shi ɗin nan, ana kwara masa wannan ruwan bala'i, ana ce masa zuk innaka antal azizul karim. Eh, innaka antal azizul karim, kana da karamci. Mala'iku an lura suna girmama shi, suna honorable yalla bai akar makalla gafata mallan ayyada kallahu ana kallahu ya shekh. An lura in ma me kake so a ce ma, in ma hujjatul islam kake so a ce ma, in marja'i kake so a ce ma, marja'il a'la, ko duk akwai ma'azabtar su. So ka gane wanda ya bi ka ko a menene, kuma kar ka yi girman kai, ka duka ga wanda ya fi ka. Ka gani ko tarbiyya ce ta annaba. To wannan shine dai Allah ya raba mana bala'in girman kai. Inna hadha al'azab, wannan azaba ya ce ma kuntum bihi tamtarun, wannan ita ce azabar da kuke mira'i akai. Mun yi mira'i ko? Yawwa. Ma kuntum bihi tamtaruna, ita ce azaba da kuke kokonto, kuke shakku cewa duk faɗi kawai ba ni nan, mutum ya mutu ya riɓe ya ƙare, ya za a yi, a ina za a haɗu? Ku bar shi kawai ya gama faɗa, ba wata lahira. Ai ya ce tashukuna hayta taquluna la ba'atha, wanda kuke shakku kuke cewa babu tashi. To yanzu an tashi ko? Sai tashin tashina. To Allah ya raba mu da irin wannan mummunar makoma. Allah ya ba mu albarkar masu albarka. Allah ta'ala ka bar mu da sai duniya da lahira. Kar ka yadda mu zama kayan aikin shedan. Kar ka yadda mu zama masu fusatar da sayyid. Allah ta'ala ka yadda mu zama masu faranta wa sai duniya da lahira. Kuma abin da za mu yi mu faranta masa Allah ko zai bakanta mana, ka yadda mu yi shi alfarma annabi da iyalansa. Abin da za mu yi sai da ji daɗi, ko za mu kaskanta a ciki, Allah ka yadda mu ɗauki wannan ƙasƙancin, ba ƙasƙanci ba ne, girma ne. Alfarma annabi da iyalansa. To ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.